Haramta cutarwa a wajen wasiya. Mai yin wasiya ya cutar haramun ne. Ka an yusi bi hirmani ba'd al-waratha min haqqihim, kamar yayi wasiya akan haramtawa wasu masu gado haƙƙinsu, ya ce ko na mutuwa da ka a bashi komai cikin dukiyata, haramun ne wannan. Kenan min al-irsi, haƙƙinsu na gado. Mutum na da wani ɗa, kila ba su gane ma juna, ko wata mata wadda ba su gane ma juna, ya ce to ko na mutu kar a ba su komi. Kun ga har muka zo wato akan sha'anin wasiya, wato kahin mutum ya bar duniya ko ya ga alamomi na tafiya, to ya dace ya yi wasiya. A gabar da za mu tashi, ina jin ko muka tsaya jiya gaba ta 7, za mu tashi ta 8, inda za mu tashi wa yushhidu ala zalika rajulaini, ya sanya wato shaidu akan wannan wasiya, wato mutum biyu kuma mazaje, sannan adilaini, wato adilai guda biyu, musulmai ne musulmai, su za a sanyawa su yi shaida akan wannan wasiya. Fa in lam yujada, idan ba a samu wato musulmai guda biyu ba, farajulaini min ghairil muslimina, sai a samu wato mutum biyu waɗanda ba musulmai ba, saboda sha'anin wasiya ko sha'anin girma na dukiya, ba za a bar abin ya tafi haka ba. Ko da ba a samu musulmai wanda za su shaida ba mutum biyu, to a nemo wato waɗanda ba musulmai ba, kaman kenan ahlul kitabi idan akwai su, ko da kiristoci ne, a sanya su su yi shaida. Ala an yustawthaqa minhuma inda shakki bi shahadatihima, akan a sanya wato bincike akan su, kuma a sa su rantsuwa lokacin da aka yi abin shakka akan shaidar su, suka zo suka bayar da shaida ga yadda aka yi. Idan an ga wato akwai abin da za a yi shakka a ciki, sai a sanya su rantsuwa. Ya ce hasbu ma ja'a bayanuhu fi qaulillahi tabaraka wa ta'ala, gwargwadon abin da ya zo a cikin maganar Allah mai girma da ɗaukaka da ya ce ya ayyuhal ladina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyyati ithnani dhawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatu al-maut. Allah madaukakin sarki ya ce ya ku masu imani, a shahadatu bainakum, shaida ta kasance tsakaninku, ko shaidar da za a sanya tsakaninku, idza hadara ahadakum al-maut, lokacin da mutuwa ta halarto ma ɗayanku, hinal wasiyati, lokacin wasiya, alamomin mutuwa kenan sun halarto, yana nema yayi wasiya, to shaidar da za ta kasance tsakaninku shine ithnan, ma'ana mutum biyu, zawa adlin minkum, ma'abuta adalci daga cikinku, a samu waɗanda an san su da kamun kai, mutanen kirki ne masu addini, sai a sanya su su yi shaida akan wannan wasiya, kuma adilai. Aw akharani min ghairikum, ko wasu wanda ba ku ba. Nan wannan aya, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, irin su Qurtubi, hatta daga cikin sahabbai suka ce wato wajen fassara ta, a ma'ana tana ɗan kaiwa da kawowa a wajen ba da ma'anar wannan aya. Haka wato Qurtubi ya faɗa a cikin littafinsa, amma za mu je a gurguje saboda jiya Ba mu ainihin ɗauki abubuwa da yawa ba, za mu je da shi a gurguje. Kenan in ba a samu musulmai guda biyu ba, sai a sanya koda kafirai ne guda biyu su bayar da shaida, shine au akharani min ghairikum, ko wasu waɗanda ba ku ba, waɗansu wanda ba ku ba. Wasu malamai suka fassara cewa kafirai ake nihi, wasu kuma suka ce a'a, na farkon abin da ake nihi da su ‘yan uwa kenan. Ku sanya ‘yan uwa wanda suke fami naku su yi shaida. In ba a samu famin ku ba, au akharani min ghairikum, ko ku samu waɗansu wanda ba cikin famin ku ba. Da fasarorin da malamai da suka yi. Sai ce in antum darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya wato akan ƙasa ko a saman ƙasa wajen kasuwanci kenan, fa asabatkum musibatul mauti, sai musiba ta mutuwa ta same ku, to ku sanya wasiya mutum biyu. Wannan aya wasu malamai sun ce ta sauka a cikin sha'anin mutum biyu, wato Tamimu Niddari da kuma wato Adiyu bin Bada'a. Su ne suka je kasuwanci, kuma a wani lokacin suna akan addinin Kiristanci ne. Sai akwai wani bawan Allah yana tare da su, shi ma da kayan kasuwancinsa, wato sai rashin lafiya ya kama shi, ya ga alamun mutuwa, sai ya kira su ya yi musu wasiya ga kayan shi, idan an koma gida su miƙa shi akan waliyansa. Haka akwai wani jam, kaman aka ce wani tiya ce haka wadda take da abun zinari haka ko azurfa, sai ta birge su, sai suka sayar da ita, suka ɗebe ta daga cikin kayan shi, kuma ita ce mafi tsada a cikin kayan shi, sai suka sayar. Yanzu da suka zo sai suka miƙa wato abubuwan da suka kawo, to mutanen shi suka tuhumci cewa kayan shi ko jarin shi da ya fita da shi ba shi kenan ba. An gane ko? To shi ne Allah maɗaukakin sarki sai saukar da wannan aya, saboda in an samu irin wannan rigima, to ga irin yadda wato za a yi. Kenan in kun yi tafiya a bisa ƙasa, fa asabatkum musibatul mauti, sai musibar mutuwa ta same ku, to tahbisunahuma min ba'di salati, za ku tsayar da su wato bayan sallah. Malamai suka ce sallar la'asar kenan, za a tsayar da su a kawo su, fa yuqsimani billahi, su yi rantsuwa da Allah. Amma Allah ya ce in irtabtum, in kun yi shakka, kun yi shakka abin da suka zo da shi ba shi kenan ba, to sai a kawo su a tsayar da su, a tsare su sai sun yi rantsuwa, sannan wato ainihin a bar su su wuce. Shi sa Allah ce tahbisunahuma min ba'di salati, kuna masu tsare su wato bayan sallah. Da wannan aya malamai suka ce a ma'ana tana ishara akan ana iya tsayar da mutum akan tuhuma ko akan wani haƙƙi, tunda ana shakka shi kaman kaso kenan, ana iya kama shi a tsayar da shi saboda ana da tuhuma akan shi, ko kuma wani haƙƙi ya salwanta a wurin shi ana neman ya kawo. Ko dai in yana son a bar shi ya je ya nemo ya kawo wani abu iwad musanya rahan kenan, ya kawo wata jingina ya aje sai ya tahi zuwa kawo haƙƙin nan. Ko kuma idan tuhuma ce ake a kansa, to za a riƙe shi ko kuma wani makwahinsa saboda ka aje neman shi ya gudu. To shi ne sai a tsayar da su waɗannan da ake shaku a kansu min ba'adi salati, bayan sallah, an yi sallah an ƙare. Shi ne wasu malamai suka ce sallar la'asar dan lokaci ne mai tsada. Wasu suka ce kenan in za a rantsuwa ana iya neman wuri da kuma neman lokaci, saboda wala Allah shi wanda zai rantsan nan in ya ga irin waɗannan yanayi ko zai iya dawowa ya faɗi haƙiƙanin al'amari in bai da gaskiya. Kun gane? A ce to wane za mu je a yi rantsuwa amma a masallaci, kuma sai bayan an gama sallar la'asar dan lokaci ne mai tsada. Wasu ka ce ana iya kawo ma mushaf alƙur'ani. An gane ko? To ga ƙur'ani ga shi yanzu mun yi sallar la'asar misali, kuma ga mu cikin masallaci, turance kenan wannan lokuta ne masu tsada da wuri mai tsada da kuma an halarto da littafin Allah, wala Allah ko ya janye ko kuma ya yi rantsuwa a Akan wato wannan abin in yana da gaskiya, to sai su yi rantsuwa da Allah in kun yi shakka. Sannan a cikin rantsuwarsu za su ce la nashtari bihi thamanu, ba za mu musanya wannan abin da wani amfani ba, walau kana za qurba, ko da wanda za mu yi rantsuwa wato dan a bashi haƙi wato makusanci ne gare mu. Sannan wala naktumu shahadatan lahi, ba za mu ɓoye shaidu na Allah ba wanda ke a kanmu. Inna lalle mu idan a yayin nan in mun ɓoye wannan shaida, lamin al'athimin, muna cikin masu zunubi. To wannan kenan. Sai Allah ce fa in uthira, idan aka hango ala annahu mastahaqqa ithman, su da suka yi rantsuwa da suka kawo wannan kayan suka rance kayan kenan, sai aka hango cewa sun cancanci zunubi, akwai wani abin da ake tuhuma sun ɓoye, ba ku yarda ba ku masu ku waliyan wato mamacin kenan. To fa akharani, a samu mutum biyu ya kumani su tashi su tsaya maƙamahuma, wurin nan da suka tsaya, min allazina istahaqqa alaihim, wato daga waɗanda suka cancanta ko suka hishi cancanta, suka yi waɗancan cancanta ga mamacin, shine aulayani. Ma'ana malamai suka ce badal ne na akharani, wasu mutum biyu waɗanda suka yi waɗanga cancanta ga wancan mamacin, su ma sai su tashi su tsaya matsayin da waɗancan suka yi rantsuwa akan kayan da aka ba mu kenan. Su ma fa yuqsimani billahi, su rantse da Allah. A cikin rantsuwarsu za su ce wa la shahadatuna, lalle mu shaidan mu a haqqu min shahadatihima, ta fi cancanta ko ta fi zamowa gaskiya akan shaidar waɗancan kayan ba su kenan ba. Sannan wa ma daina, kuma ba mu tsallake iyaka ba, inna idan lamina zalimin, in mun tsallake iyaka kenan mu ma muna cikin azzalumai. Allah ce zalika adana, wannan shi yafi kusa, ay ya'tu bi shahadati, su zo da shaidu ala wajhiha, akan fuskar da shaidar take. In suka san in sun rantse za a musanya wata rantsuwa makwahin tasu kenan, su kawo kayan mutane kenan. Abin da ake ni yanzu, waɗanda suke da tuhuma cewa kayan da aka kawo ba su kenan ba, bayan waɗancan sun yi rantsuwa, to su ma za su tashi.
Ziyara ne wajen gidan marayu.
Ake masha Allah, za su tashi su yi rantsuwa akan cewa kayan ga da aka bamu, kayan ga da aka baku ba su kenan ba. Kun fahimta? Su waɗanda ke tuhuma su za su tashi su miƙe su ma su yi rantsuwa makwahin rantsuwar a waɗancan. Idan suka rantse kenan, waɗancan abinda suke, waɗanga abinda suke tuhuma dole waɗancan su kawo shi. Kuna ganewa? Idan kuma aka ce to ku in kuna ganin ba su kayan ba su kenan ba, ku rance, suka ce ba su rancewa, kenan waɗancan rantsuwar su tana nan, kayan su kenan. Masu tuhuma in suna ganin cewa ba su yarda ba, to su tashi su mai da rantsuwa don a ciko musu kayansu. Ina fatan mun gane karatun ko? Yawwa, au ya khafu kenan, ko su su ji tsoron an turadda aymanun ba'da aymanihim, amma yadda wata rantsuwa bayan rantsuwarsu kenan. In suka san in sun rance akan cewa abinda suka rantse sun tauye wani abu, za a mayar da rantsuwa akan rantsuwarsu. Kun gane da kyau ko? To su ma za su faɗi haƙiƙanin gaskiya. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wasma'u, kuma ku saurari abin da ake faɗa muku. Wallahu la yahdi al fasikin, Allah madaukakin sarki baya shiryar da mutane fasikai. Allah ya fahimtar da mu wannan kenan. Sai ya ce wa amma wasiyatu lil walidaini, amma wasiya ga mahaifa guda biyu, wal aqrabina, da yan uwa na kusa, allazina yarithuna, waɗanda suke gado, minal musi, daga mai yin wasiya, to fala tajuzu, ba ta halitta. Waɗanda suke gadon mamaci ya yi musu wasiya, wannan wasiyar jiya mun ɗan yi bayani a taƙaice a kanta. To ba ta halitta, ba ta halitta, tunda kana da rabonka na gado ba a cewa kuma a baka kaza. Yace li'annaha mansukhatun bi ayatil mirathi, domin wannan wasiyar an shahi ta da aya ta gado, ayar gado da tardotar raba cewa wani yana da kaza, wani yana da kaza, ita ta nuna cewa yanzu Wanda ke gado ba a yi masa wasiya. Wa bayyana zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya bayyana haka fi khutbatihi, a cikin khutbarsa, fi hajjatil wada'i, a cikin hajjin bankwana. Faqala, ya ce: inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu. Haƙiƙa Allah ya baiwa ma'abuci kowanne haƙi haƙinsa. Duk wanda yake da haƙi, Allah ya ce ga rabonsa. Fala wasiyata liwarithin, kenan babu wasiya ga wanda ke gado. In dai mutum yana gado, to ba za a cewa a bashi kaza ba, kuma sannan a komo a raba gado da shi. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin, wa Tirmidhi, da Tirmidhi, wa hasanahu wal Baihaqi. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, da kuma Baihaqi. Wa ashara li taqwiyatihi, yayi ishara akan ƙarfafa wannan hadisin shi Baihaqi kenan. Wa qad asaba, kuma ya dace, fa inna isnadahu hasanun, domin isnadin hadisin hasan ne. Walahu shawahidun kathira inda al-Baihaqi, kuma yana da shaidu masu yawa a wajen Baihaqi, wa Majma'uz Zawaid, da kuma littafin da ake kira da Majma'uz Zawaid. Sai abu na gaba na 10 kenan, wa yahrumul idraru fil wasiyya, ya haramta cutarwa a wajen wasiya. Mai yin wasiya ya cutar haramun ne. Ka ayyusi bi hirmani ba'd al-waratha min haqqihim, kaman yayi wasiya akan haramtawa wasu masu gado haƙƙinsu, ya ce ko na mutuwa da ka a bashi komai cikin dukiyata, haramun ne wannan kenan. Min al-irsi, haƙƙinsu na gado. Mutum na da wani ɗa, kila ba su gane ma juna, ko wata mata wadda ba su gane ma juna, ya ce to ko na mutu kar a ba su komi. Kun gane wannan cutarwa ne, tunda Allah ya kaddar suna da haƙƙi ciki, nasu ne a ba su. Aw yufaddilu ba'dahum ala ba'din fihi, ko ya fifita sashe akan sashe a ciki. Kafin a kai rabon gado, ya ce da jiya ya yi takarda, gida na wuri kaza da shago na wuri kaza ko da kaya na wuri kaza, wannan na ba wani shi, kuma suna gado. Kun gane wannan haramun ne. Liƙaunihi tabaraka wa ta'ala, saboda faɗar Allah madaukakin sarki ya ce: lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Maza suna da gado daga abin da mahaifa biyu suka mutu suka bari da abin da kuma makusantansu suka mutu suka bari. Sai Allah ce: walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Mata ma suna da gado daga abin da wato mahaifa biyu suka mutu suka bari da kuma yan uwa na kusa. Sai Allah ce: mimma qalla minhu aw kasura. Abinda ina ganin cikin ayan nan akwai, inda ba abin ga ganewa ta bane ba, akwai abin da bai zo ba ko? Mimma qalla minhu bai zo ba ko? Daga abin da dan mutane su lura a cikin muzakira din su kenan, daga abin da ya zamo wato dan kaɗan ne wanda uwa da uba suka bari ko yan uwa suka bari, au kasura, ko da yawa ne, to akwai rabon maza, akwai rabon mata ga duk wanda suke gado. Kenan ba za a ɗebe wani abu a fifita wani da shi ba. Ce nasiban mafaruba, rabo ne yankakki, Allah ne ya yanka shi. To tunda ya yanka, bai yiwuwa a fifita wani wajen wasiya yana gado kuma a kwashe a bashi wani abu mai yawa kahin a raba gado. Ina fatan mun gane da kyau ko? Wannan rabo ne Allah da kansa ya yanka. Wa fil akhira minha, a ƙarshen ayar ya ce min ba'di wasiyatin, menene, yusi biha aw dainin, bayan wasiya da shi mamaci ya yi ga waɗanda suka dace a wa wasiya, aw dainin, ko bayan fitar da bashin da ake biyarsa. Sai ya ce ghaira mudarrin, wasiya ba mai cutarwa ba. Abinda ake nufi nan ga ko ya raba dukiyar shi biyu, ya ce yayi wasiya don rabi a ba su wani, ga masu gado su ko su ɗauki rabi, wannan ma cutarwa ne. Sai ya ce wasiyatun min Allah wallahu alimun halim. Wannan wasiya ce daga Allah, ma'ana umarni ne daga Allah madaukakin sarki, ya ce a baiwa duk ma'abuci haƙi haƙinsa. Wannan kenan. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗar Annabi kuma tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce la darara wala dirar, Ba cuta kuma ba cutarwa, ma'ana karka cutar, karka cutar kuma ka a cutar da kai. An gane ko? Kaka tauye haƙƙin wani, kai ma ka a tauye maka naka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har yanzu ce man darra darrahu Allah, duk wanda ya cutar, Allah madaukakin sarki ya cutar da shi. Ma'ana duk wanda ya cuta, Allah ya fidda haƙƙin cutar nan da ya yi a kansa. Wa man shaqqa shaqahu Allah, duk wanda ya kwantata, Allah ya kwantata mishi. Mun fahimta wannan. Akhrajahu ad-Daraqutni wal Hakim an Abi Sa'id al-Khudri wa wafaqa adh-Dhahabi, aminani wa wafaqa adh-Dhahabi al-Hakim. Yana Imam adh-Dhahabi yayi ma Hakim muwafaqa ala qawlihi sahihun ala shart Muslim, akan magana sa dace hadisin ingantacce ne akan sharadin Muslim. Wal haqqu annahu hadithun hasan, amma magana tabbatacciya dai hadisi ne mai daraja ta hasan, kama qala an-Nawawi, kamar yadda Imam an-Nawawi ya faɗa fil Arba'ina, a cikin hadisi abin nan littafin sa Arba'una Hadith kenan. Ibn Taymiya fil Fatawa, Ibn Taymiya ma shi ma yace hadisi ne hasan a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa, yace li turqihi, saboda hanyoyin da yazo, wa shawahid menene, wa shawahidihi al-kathira, da shaidun da suka zo masa masu yawa. Wa qad zakaraha al-Hafiz Ibn Rajab, Ibn Rajab al-Hanbali shi ma ya ambata shi a cikin littafinsa fi sharh al-Arba'ina, yana da littafi wanda ya ma wato Arba'una Nawawi sharha, shi ma Jami'ul Ulum wal Hikam. Malam Albani yace thumma kharrajtuha, sannan ni ma nayi takhrijin hadisin fi Irwa'il Ghalil, a cikin littafin sa mai suna Irwa'ul Ghalil. Haka abu na gaba na 11 kenan, alwasiyatu alja'ira batilatun mardudatun. Wasiya karkatacciya wadda ba akan daidai ba, batilatun, ɓatacciya ce, ba a aiki da ita. Idan mutum ya yi wasiya wadda ba akan daidai ba, karkatacciyar wasiya, to ɓatacciya ce, mardudatun, abin mayarwa ce, ba a amsarta. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda fadar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yace man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kagi wani abu, ya fari wani abu cikin wanga al'amari namu na addini, wanda abin bai cikin addini, to wannan abin mayarwa ne. Kenan mutum yayi wasiyar da ta saba wa karantarwa Annabi, to ba a amsarta, an mayar da ita. Mun fahimci wannan. Akhrajahu Shaykhani, Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi, fi sahihaihima, a cikin ingantattun littafansu guda biyu, wa Ahmad wa ghairuhum, da Imamu Ahmad da kuma waninsu. Wal hadisi Imran bin Husayn, saboda kuma hadisin Imran dan Husayn, anna rajulan a'taqa inda mautihi sittata rajula, wani mutum wato ya ‘yanta mutum shida, namiji shida a cikin bayinsa, wato faja'a warasatuhu min al-a'rabi, sai masu gadon shi suka fito daga ƙauye, fa akhbaru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima sana'a, sai suka ba manzo Allah labarin cewa babanmu bawa shidda a gare shi, su kenan kuma maza, duk ya inta su. Qala, Annabi ya ce awa fa'ala zalika, yanzu ya aikata haka? Qala, Annabi ya ce law alimna insha Allah ma sallaina alaihi, da mun sani da ba mu mai sallah ba, eh, saboda yayi abin da ba daidai ba. Qala, mai riwaya yace fa aqra bainahum, sai Annabi yayi ƙuri'a tsakanin bayin nan, fa a'taqa minhum ithnaini, sai Annabi ya inta bawa biyu daga cikin shida ɗin nan, wa radda arba'atan fil riqqi, sai ya maida guda huɗu a cikin bauta su zamo kayan gado. Sulusi kenan, barakallah. Kenan shida ne, in an kasa wato gida uku, biyu biyu kenan ko zai bada gida uku, su a shida ko, to sai a hidda biyu kenan, su ne sulusin dukiyar da ya bari. Haka Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu Ahmad, Ahmad ya fitar da wannan hadisi, wa Muslim bi nahwihi, wa kaza Tahawi wal Baihaqi wa ghayruhum. Sai abu na 12, walamma kana al-ghalibu ala kathirin minan nasi, Da yake mafi yawa akan abin na abin da yake marinjayi a cikin mafi yawan mutane fi hadha zaman, a wannan zamani, al-ibtida'u shine bid'o'i, fi dinihim, a cikin addinin su. Malai ce wala siyama, ballantana, fi ma ya ta'allaqu bil janaiz, abin da ya rataya ga wato sha'anin jana'iza, ma'ana tun daga mutuwar mutum zuwa kai shi da shirya shi da sauransu. To kana min alwajibi, ya zamo abin da yake wajibi ga mutum shine ayyusiyal muslimu, kowanne musulmi yayi wasiya, bi an yujahhiza, a shirya shi, wa yudfana, a turbuɗe shi, ala sunna, akan sunna. Kowa yayi wasiya cewa in na mutu a shirya ni yadda sunna ta ce, kuma a turbuɗe ni irin yadda sunna ta ce. Amalan bi qaulihi ta'ala, saboda faɗar Allah maɗaukakin sarki da ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku anfusakum, ku kare kawunanku, wa ahalikum, da iyalanku, naran, daga wuta. Ku kare makanku wuta. Kenan in ka bari da ranka kaga yadda fami ɗinku suke yi al'adu da bid'o'i in mutum ya mutu, kai kuma baka rubuta wasiya cewa to ni in na mutu ba haka nake so ba, ga yadda nake so a yi min, to kenan kai ma kana da laifi tunda ka san mutanen ku haka suke. Ko kun gane karatu? Saboda haka kenan kai ka fidda kanka tun ina raye, to ni irin waɗanga al'adodin da wanga ɗabi'u da bid'o'i da ake yi ni ba na buƙatar su, saboda haka kar a sake a yi min ko guda daga ciki, ga yadda za a yi min, ga yadda za a yi min. Ko in na mutu a kira su wane da su wane su zo su shirya ni, su yi jagoranci komi da komi, kan wanda ya musu katsalandan, ga ka, ga 'yan uwanka, ga waɗanda ka wakilta akai. In Allah ya sa ka cika, ga yadda za a yi. In Allah ya sa wato ka riga su mutuwa kenan. Mun fahimta? Eh, wannan haka ya kamata mutum ya yi, saboda kar wato in ka ƙyale kenan abin in an yi kaman kai ko da ka mutum ne, tunda baka ɗauki mataki ba kuma ka san haka ake yi, kenan kamar ka yarda da wannan abin kenan. Ina fatan mun gane da kyau ko? Yace saboda Allah madaukakin sarki ya ce ku kare kawunan ku kuma ku kare iyalanku daga wata irin wuta, wa qudu hannasu wal hijara, wato makamashin wannan wuta su ne duwatsu da mutane ake hadawa ta kama. Alaiha, akwai akan wannan wuta, mala'ikatu, wasu irin mala'iku, ghilazun shidadun, masu girma kuma masu kaushin fushi, la ya'suna Allah, ba su saba wa Allah kuma, ma amarahum, akan abin da duk ya umarce su. Kenan duk ƙaran mutum in ana masa azaba, su wannan mala'ikun kawai umarnin Allah suke kallo, ba magana tausaya ma mutum. Sannan wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata duk abin da aka umarce su da shi. ولذلك كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوصون بذلك, saboda haka sahabban manzon Allah suke yin wasiya da wannan. Wal atharu anhum bima zakarna kathira, wato abubuwan da suka zo, asar wanda ya zo akan cewa sahabbai suna yin wasiya in sun mutu ga yadda za a shirya su, masu yawa ne. Malam ya ce fala ba'sa bil iqtisari ala ba'dha, babu laihi mu takaita akan wasu daga cikin asarikin. Mu ma yau muna tafiya da karatun namu a gurguje ne saboda mu kai inda wato ya dace mu kai a dangane da wannan muzakira. Na farko akwai an Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas anna abahu qala, wato babansa ya ce, a qala fi mardihi alladhi mata fihi, ya faɗa a cikin rashin lafiyar da ya mutu a cikin shi. Kenan yana kwance bai da lafiya, ya ga cewa ba mamaki ana iya wucewa zuwa wato mutuwa, sai ya yi wasiya ya ce, alhiduli lahadan, ku yi mini wato kabari wanda ake kira lahad. Kabari kala biyu ake yi, akwai shakku, akwai lahad. Lahad shine yanzu bayan an yi irin wannan babban rami wanda muka san ake yi a nan ko, to an yi wannan babban rami sai a koma ɓangaren gabas, sai a yi wani abun nan a zaizaye shi can ciki, a yi wata zoba haka, kun gane ko? Idan an kawo mamaci sai a tura shi can. Ina fatan duk wanda ke kallon dai abun nan ya ga yadda ake yi ƙasar Saudiya da sauransu. Idan aka tura shi sai a kawo farigi nan, sai a kakkafa, a kakkafa, sai a liƙe shi, sannan wanga babban ramin sai a mai da ƙasa.
A Burkina ma haka suke yi. To ban sani ba mu a yalla aglabiya nan ko dan saboda wuri bai da ƙarfi ne ko aka zaɓi a yi irin wanga da muke yi shakku. Ina fatan mun gane. To shine lahad yayi umarni ya ce a yi masa irin wannan. Yace wansubu alayya liban nasaban, ku kakkafa mini birgi kafawa, kama suni'a bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, kamar dai yadda aka yi ma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mun fahimta kenan shi kabarin shi ma ya zaɓi a yi masa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba wancan za a yi masa ba, shakku kenan. A kenan wannan kaga wasiya ce ai, kahin ya mutu kabarin ma ga yadda za a yi. Allah ya ganar da mu. Akhrajahu Muslim wal Baihaqi wa ghayruhuma. Ba kenan na biyu kenan, an Abi Burdata qala, Abu Burda ya ce ausa Abu Musa radiyallahu anhu, Abu Musa yayi wasiya hina hadarahu al-mautu, lokacin da mutuwa ta halarto masa. Kina akwai kwancin da wanda suka san jinya sun gane wanga alamun mutuwa sun bayyana. Akwai mutuwa wadda za ta zo wani kai tsaye ta wuce da shi, akwai wanda kuma sai an ɗauki lokaci. Za ka iske idan ka saba jiya wani sai ka ga tun da sahi ƙafafuwan shi ba su da rai, abin ana ta koro shi, ana zowa da shi, ana zowa da shi. Waɗannan su sun sanyaye sun daina aiki sam, haka za a rinka zowa da shi har zuwa fitar rai. Sai ka iske kuma a wannan lokacin ba mamaki mutum ya maka magana ma, eh, ko kuma bai maka magana ba yana maka ishara da sauransu duka, amma kuma duka alamun mutuwa sun fara bayyana. Allah ya sa mu cika da imani. To shine ya ce yayi wasiya, afwan, ina ne yake cewa qala hina hadarahu al-maut kenan, qala ya ce idan talaqatum bi janazati, idan kuka tahi da gawa ta kuka ɗauke ta, fa asri'u bi al-mashya, ku yi saurin tafiya kenan, ku yi tahiya da sauri sauri in za ku kai ni. Wala tattabi'uni bi jamarin, kar ku bi gawa ta da garwoshin wuta. Akwai waɗanda wato al'adarsu kenan, sai a sanya abin nan garwoshin wuta ko a sanya turare ana bin gawa da shi. Kun fahimta? Wata al'ada ce wadda munan ga alhamdulillah ban ma san da ita ba, amma akwai masu yin ta. A Pakistan, kaji Pakistan suna irin wannan ɗabi'u nan. Ok, nan Niger, Yamai ma. To bismillah rahman rahim, abin ya kawo ki. To mamul a gidan shi. Eh, na'am.
Mun ka zo da aka ɗauko gawa, garwashi aka saka turaren wuta, aka kunno ma turare irin maganin cinkiya wuta, aka zo sai aka bar shi cikin kauri ma da aka sai da aka yi masa turare haka wuta.
To kun ji ko wani abu in ka karanta yanzu kai kafin mai ilimi shi da ya gani a bayan ya gani shi kenan. To wannan shi ne. To yayi sai ce wala taj'alanna aminani ala lahadi shay'an, kar ku sanya a cikin kabari na wani abu yahulu baini wa bainat turabi, wanda zai sha makance ni da ƙasa, kar ku shifi da komi. An gane ko? Ku bar ni dai akan ƙasa. Aka yi wasiya yace a wala taj'alanna ala qabri bina'an, kar ku sanya gini akan kabari na. Yawwa, kaga wannan shi ma yana da kyau mutum ya wasiya, saboda gashi nan ma ana ta yi. Wannan wata mummunar alama ce wadda mutane sun gani a gharb, kafirai suna yi, sai suka ɗauki cewa wani wayewa ce, wani ci gaba ne. Bal ma wani musulmi zai mutu sai a zo akan kabarin shi a yi masa alama ta kiristanci. Ko ba ku gani ba? In an ka gini aka daga wani abu sai ka ga an yi wani ɗan kuruwa haka. Eh mana, ƙasa kiristoci dama su kirista ne, salibu wannan su suke ganin kamar yadda aka ce an suke cewa an kera Annabi Isa, to wannan alamar haka suke yi, sai su zo ga kabari kuma a yi ta. Kun taba ganin shi ko ba ku taba gani nan Yantala? Ha, ka gani makabartan musulmai idan mutum ya shigo wanda bai sani ba sai tsammanin makabartar kirista ce, alama ce ta kiristanci wannan. Saboda haka asalin ginin haramun ne, shari'a ta hana. Sannan in sun samu na hukuma ta ɗauki mataki akan hana wannan gine-gine. Sannan yanzu kun ga duk inda aka ginin nan, ko da ana buƙatar wuri sai ka iske su waɗannan in an ka zo sun riga sun tare wuri. Ana da buƙatar wuri amma sun riga sun tare wuri. Saboda haka wannan ginin haramun ne. Kenan muna ma ainihin aika sako ga hukuma ta ɗauki mataki na hana wannan ginin, Saboda dama shari'a ta hana shi. Sannan kuma ana mayar da kaburburan mutane kamar Kiristoci, alhali mutum ya mutu musulmi, a zo a maida shi alama ta Kirista, wannan bai yi ba. A sannan akwai bata dukiya, dukiyan nan da wala Allah a yi masa wani abu na abun nan na sadaka wadda za ta iyalin shi ko mu ce magadan shi, wanda suna iya su masa sadaka ta kai gare shi, da su yi wani abu don amfanar da shi. Wasu har da karo ma suke sa da sauransu, duka a bata kuɗi. To wannan dai haramun ne, haramun ne. Shi sanan ga wannan sahabi na wato wasiya akan cewa kar a yi gini akan kabarin shi. Sannan ya ce wa ushhidukum, ina mai sanya ku shaida, ina mai shaidar da ku, anni bari'un, ni na barranta, min kulli haliqa, daga dukkan mai kururuwa, muna halika mai aske gashin kai, wanda wasu su ma al'ada su kenan, idan musiba ta sami mutum, kamar mata, sai su yi su aske gashin kansu kaf. Kun gane ko? Ya ce to na barranta daga duk wadda take mai aske gashin kanta saboda musibar mutuwata. Aw saliqa, ko mai daga sauti sama ta ta kururuwa saboda wayo mun ga wani mun lalace, wanda alhamdulillah da'awa ta Islam ta yi tasiri akan al'umma. Da kukan mutuwa sai an tada ma mutane hankali, amma yanzu kaga alhamdulillah waɗannan abubuwa suna rinka kawa. Da a ƙauye tasowanmu akwai waɗanda ma in suka zo a gari abin sai suka maida shi kamar wata 'yar shegantaka ma haka. Wani yana laɓe a cikin haci haka, sun zo wai sai ana magana, to kuka za su zo ta'aziyya, to wance ke ya kamata ki fara, a'a ke wance fara. To kuka sai an yi shawara in ya taho a wato don ka a ce ba su yi kuka ba, a komo ana wai ke wance to fara, a ke fara dai. Kenan wanga menene ake ce mishi? Ba albuka'u bane, tabaka ake ce mishi, kirkira kuka ko da dai babu shi.
Shi ma ce akwai wasu mata guda biyu wanda baban su rasu ko ba su suna wani gari.
Suna wani gari, eh.
Ya haihu musu.
To.
Suka taho suka kawo suka gari, sai suka aje kaya, suka wanke hannuwa, suka wanke cini.
Shigantaka.
Aka ce mu aza kuka da su wacce a in mu aza daga nan kafin kai gari mun gaji.
Mun gaji.
Wani muhamma kai ce.
Wato wannan abin dai kukan mariya ne za a yi shi, wato dan a gwada wa mutane dai mun zo da bakin cikin rasuwar wani kenan. Kun gane ko? To wannan abin nan saliqa kenan, au khariqa, ko masu yage tawafi. Akwai wanda in musiba ta zo sai ya kama riga ya ta tattalewa. A wannan duka miyagun al'adu ne. Yace na barranta daga duk masu irin wannan. Kenan wannan ishara ce, idan ka san famin ku akwai masu yin haka, sai ka tara su ka sanar da su cewa to ni duk wadda ta yi min haka ko duk wanda ya yi min haka ban yahi ba, in mun haɗu kiyama tsakaninmu da shi akwai shari'a. Yanzu in sun yi kana da laifi? To amma ka san al'adar mutanen ku ce, kuma kai baka gani ba, idan aka yi kana da laifi ko baka da? A ya kamata ka sanar. Allah ya sa mu dace. Sannan ya ce a ƙalu, suka ce masa sami'ta fihi shay'an, ka ji wani abu game da wanga abubuwa? Qala na'am, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ce eh, na ji manzon Allah na babu labari akan waɗannan abubuwa mara kyawu ne. Wannan akhrajahu Ahmad wal Baihaqi bi hadha min bi hadha tamam kenan ko, wa Ibn Majah bi sanadin hasanin an Huzaifata qala, yace idza ana mittu, idan ni na mutu, fala ta'zinu bi ahadan, kar ku sanar da wani game da mutuwata. Fa inni akhafu, domin ni ina jin tsoron an yakuna na'ayan, ya zamo na'ai. Na'ai shine shela. Za su ma akwai waɗanda in aka yi mutuwa, muna sanar da ku wani ɗan wani mai kaza da kaza, yau Allah ya amshi rayuwarsa, shine na'ai, tallan mutuwa. Na sani ba yanzu ana yi ne ko ba a yi? A wannan ta jama'a, wani ya rasu, za a shirya shi a kai shi wuri kaza don a sanar da mutane, don a samu masu haɗuwa su yi sallah, su raka shi, wannan babu laifi. Kuna lura ko? Su wancan da suke yi wannan kamar wani nau'i ne na kirari. An gane da kyau ko? To a
Akwai ma bambanci tsakani, saboda wancan kirari da ake yi.
Kirari yake sai Yawwa, ya bar miliyar kaza da kaza da kaza da gida kaza. Wannan shine. To shi ya ce saboda haka kenan masu shirya shi kawai su shirya shi, ba sai sun yi shela ba. Yace wa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yanha anin na'i. Yace domin na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana hani daga irin wannan ɗabi'a ta shelan mutuwa. Wannan akhrajahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya fitar da shi, wa qala hadithun hasanun, ya ce hadisi ne mai daraja ta hasan, wa rawahu ghayruhu bi nahwihi wa sayati fi an-na'i. Yace wani ma Tirmidhi ya rawaito irin wannan hadisin, amma zai zo a wani babi na musamman wanda yake ɗauke da wannan wato ainihin na'ayu. Wa fil babi atharun ukhra ta'ati fil mas'ala. Yace a cikin babi akwai mas'abun nan dalilai masu yawa wanda za su zo a cikin mas'ala wadda take ta 40 da wato ainihin bakwai insha Allah. Yace wa lima sabaqa qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fil azkar. Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin littafinsa al-Azkar, ya ce wa yustahabbu lahu istihbaban mu'akkadan, an so ga mutum, mustahabbi ne mai ƙarfi saboda abin da ya gabata, ayyusiyahum, yi musu wasiya, bishtinabi ma jarat al'adatu bihi, da abin da duk al'ada ta gudana da shi, min al-bid'i, na bid'o'i, fil janaiz, a cikin jana'iza. Wa yu'akkidu al-ahda bidhalika, ya karfafi wato zancen shi ko alƙawalin shi akan haka. Duk abin da sunna ta hana wanda suke na bid'o'i ne, a nisance su, mutum yayi wasiya akan wannan. Allah ya ganar da mu. Sai abu na gaba, wato talqinul muhtadar, a sanyawa ko a gaya wa mutum kalimar shahada, a umarce shi ya gai. Lokacin da aka gane wannan mutum ya zo gargara, to abin da ya kamata, saboda haka a nan kayan muwasala shine dangane da masu jinya. Ya dace idan za a bari mutum ya yi jinya, a san wane ne za a sanya wa jinya. Ka ɗauko wani mutum dan an ga cewa bai da aiki, su masu aiki ba su iya, eh mana, haka ne ake ɗauka, saboda yanzu shi wani ya kai bai da lafiya, to kawai su yanzu kasuwa da aiki da wane ne zai sa a ta neman maslahar duniya, sai a ɗebi wanda shi dai bai da aiki dan ya shi ya kula da wani. Tana yiwa bai san komi ba a cikin sha'anin yadda ake kulawa da jinya, da kuma in ya ga alama ta mutuwa ya ya kamata ya yi, bai sani ba. Haka ne ko? To saboda haka mu rinka kashe namu aiki yadda wanan nan Allah ya kaddare shi da rashin lafiya, nashi aikin ya tsaya, to mu nemi wanda kuma yake masani ya zauna kusa da shi, don jarabawa ce, in ta zo mu ma mu yi haƙuri. Kun gane ko? Saboda haka ba kowa za a bari ya zauna kusan mara lahiya ba, da akwai gudunmawar da ya dace a bashi. Yace fa idza hadarahu al-maut, idan mutuwa ta halarto masa, fa'ala man indahu umurun, akwai al'amurra akan waɗanda suke wurin mara lahiya. Na farko, an yulaqqinuhu shahadata, su laƙanta mishi kalmar shahada. Talqin shine ka faɗa ya faɗa. Kun fahimta? Yace liqawli ne liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗar manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laƙanta wa matattunku wannan kalima ta la ilaha illallah. Man kana akhira kalamihi la ilaha illallah inda al-mauti dakhala al-janna yawman min ad-dahr. Duk mutumin da ƙarshen kalimar shi ta rabuwa da duniya ta zamo ita ce la ilaha illallah, to ya shiga aljanna wani lokaci, wata rana daga cikin lokuta, ko da bai shiga a amina ne a ta farko ba, daga farkon al'amari yanzu sai ya dan biyo wasu wurare, wasu wurare na saboda wasu ayyuka, to ƙarshe dai sai ya shiga aljanna. Shine cewa in asabahu qabla zalika ma asabahu, ko da ko abin da ke samun shi ya same shi kafin shiga aljannan nan, ƙarshe dai sai ya shiga. Allah ya samu shiga aljanna ba tare da wato ainihin ganin wasu matsaloli a hanya ba. Allah kai mana rahama. Yace wa kana yaqulu, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana cewa man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Duk mutumin da ya mutu alhali ya san Ba abin cancanta da bauta sai Allah. Yana da masaniya akan haka, kuma akan haka ya rayu ya mutu, to ya shiga aljanna. Wa fi hadithin akhar, a wani hadisi na daban ya ce, man mata la yushrik billahi shay'an, duk mutumin da ya mutu bai hada Allah da komai, dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Mun fahimta kenan, mu fahimci tauhidi, mu fahimci ma'anar la ilaha illallah dan mu rayu a kanta, saboda duk wanda bai shirka da Allah ba dan aljanna ne. Ƙarshe dai ko da ya biyo wasu hanyoyi saboda wasu zunubai, to zai shiga aljanna ne. Allah maɗaukakin sarki ya samu aljanna da rahamarsa. Akhrajaha Muslim fi sahihi wa ziyadatu fil hadith al-awwal inda Ibn Hibban. Menene ya ce? Ba za mu ci gaba kenan. Ayyada uwa lahu, mutum ya masa addu'a, wala yaqulu ko ayyada lahu, su yi masa addu'a, wala yaqulu fi hudurihi illa khairan, ba za su faɗi komi ba a wannan halin face alheri. Lokacin da sun kaga ya kai gargara ɗin nan zai bar duniya, kar su faɗi wani abu in ba alheri ba. Li hadithu Ummi Salama radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, saboda hadisin Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda, ta ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza hadartumul marida aw al mayyita, idan kuka halarta wurin mara lafiya ko wanda yake halin barin duniya, faqulu khairan, ku faɗi alheri. Kun fahimta? Nan ma wurin jiya ko kuma mara lafiya ka kai masa ziyara, ka san kalimomin da kake faɗa. Akwai wanda in ya sai ya ƙara tadawa mara lafiyar hankali. Akwai wanda in ya ma sai ya ɗauko mashi labarin, ai baka ji ma wani shi ya rasu ai.
Irin ciwon kana gare shi. Ya ce irin kana gare shi.
Wallahi ba ji ma mun shige da wani mara lafiya, muna tare da wani abokinmu, muna masa hira haka kawai sai ya ce, baka ji a uwa ne shi an kai jana'iza ta tara su. Sai na dan kwaɓe shi da wata hira. Bayan mun taso nika ce, kai muna wurin mara lahiya kuma kai kana kawo mishi ana ta mutuwa, kai ma ka kashe shi mana.
Wani ma sai ce irin ciwon kana.
Eh, wani ya ce kai wallahi wani ma dai irin ciwon bai tashi ba. To me kace kenan? Ko ya kalle ki kiya wani hakan yana abin yake kiya, duk ya ƙara firgita shi. Abinda ake so ka faɗi alheri. Wani ya jiki? Alhamdulillah. Kai wanga rashin lafiya insha Allah tashi kake. A rashin lafiya wanga ma mai sauƙi ne ai, wani ma yayi irin shi ya miƙe, wani ma kai wanga insha Allah kai jiki yayi dama, wani wallahi alhamdulillah kai kai dama, ka karfafe shi. An gane ko? Sai dan shi ƙarfi. Allah ba mu lafiya. Wannan kenan. Amma saboda haka in kun zo ku san sana abubuwan da kuke faɗa. Mutane da abubuwa ga sunan da sai a hankali. Ina ne? Yace fa innal mala'ikata, domin mala'iku, yu'minuna ala ma taqulun, suna cewa amin a cikin abin da kuke faɗa. Eh, duk abin da kuke faɗa ko wadi alheri, domin mala'iku cewa suka yi amin. Akhrajahu Muslim wal Baihaqi wa ghayruhuma. Yace wa laysa talqin dhikru shahadati bi hadrati al mayyit wa tasmi'iha iyyahu. Talqini da aka ce ba wai ambaton kalimar shahada kadai ba ne, kun gane ko, a wurin mamaci da kuma ambaton sunanta, bal huwa amruhu bi ay yaqulaha, umarnin shi za a yi wani ce la ilaha illallah. Wasu suka ce wai ba a cewa shi ce la ilaha illallah dan kar raɗaɗin ciwo ya sa ya ce ban cewa. Wasu haka suka ce wai ba a ce mai ce, sai dai ku ta cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah dan ya jiya ya amsa. A'a, ce mai za ka yi wani wani. Tunda na taɓa zuwa ziyarar wani makwabci na ya zo gargara, kamar yana wani dai nishi haka, sai aka kira wani likita. To da ya zo ya dan bubbuga gaban shi haka, ya kira shi kuma sai ya amsa. An gane ko? Kuma duk cikin wannan lokacin bai wuce ɗan mintoci kaɗan kuma ya wuce. Kaga kenan kiran nan da ya masa ya ansa, me ya kamata a gaya masa?
Ya ce wane, eh, wane. To da yake shi aikin shi ne na likitanci ya zo, mun aza kamar dai magagi ne na rashin lahiya, mu mun fita. Bayan mun tafi sai aka ce ai kuma ya cika. Kenan da ya kira shi ya kamata ya a ce ce la ilaha illallah. Tunda har da aka ce Ibrahim, Ibrahim, sai da tambayi sunan shi amsa, ce ce abin nan, sai ce wani wani, ce amsa na'am, ya ce a kenan a wannan lokacin in aka ce ce la ilaha illallah, wala Allah yana iya taɓa. Ko kuna ganewa? Eh, to kenan kawai ce mai zaka yi wane wane, in ya amsa sai ka ce ce la ilaha illallah, sai ka taimaka mishi. Ya dace mu samu masu jinya wanda suka sa abin da suka yi. Yace khilafan, sabanin menene, lima yazunnu al-ba'd, ga abin da wai sashi suke zato cewa ba za a ce ya ci ba. Wa dalilu, malai ce dalili hadisu Anas. Duk in za a magana a samo dalili, ko ba haka ba? Yace dalili shine hadisin Anas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ada rajulan, manzo Allah ya zo wato ziyartar wani mara lafiya. Faqala ya khal, manzo Allah ya ce masa ya khal, shine kamar dangin uwa, kamar kanan uwa ko wan uwa ko abin nan, kanan uwa ko wan uwa kenan ko. Yace qul la ilaha illallah. Faqala, wannan mutum ya ce a khalun am ammun, khal ko ko am, ni amminka ne ko ko ni khalinka ne, ma'ana ni kanan babanka ne ko ko kanan uwa ne. Yana abin nan sai ya ce bal khal, a'a kai khal ne nawa. Faqala, sai ce fa khairul li an aqula, alheri ne gare ni in ce la ilaha illallah. Yana kenan manzo Allah ya ga halin da yake ciki, kun gane ko? Sai ya ga cewa kenan in faɗe ta shi ya ko, saboda shi tana yiwa bai tsammanin tahiyya ce. Manzo Allah shi ko ya ga alama, ya ce ni a kenan alheri, shi a alheri gare ni in ce la ilaha illallah. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam na'am, ya ce eh, shi yafi, shi yafi ce la ilaha illallah din yahi. Kenan malam ya kawo wannan dan ya nuna maka in ka ga mutum ya kai wani hali ka umurce shi da ya ce la ilaha illallah. Ba wai faɗa ɗaya za ka yi dan ya taɓa ba, a'a, kana ma iya kiran shi wani wani, in yan abin nan ka ce ce la ilaha illallah. Mun gane karatun ko? Wannan akhrajahu al-imam Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin bi isnadin sahihin ala shart Muslim. Yace wa amma qira'atu surati Yasin, amma karatun suratul Yasin indahu, a wurin mara lahiya, kun gane ko? Wa tawjihuhu nahwa al-qibla, ko fuskantar da shi wajen al-qibla, falam yasih fihi hadithun, babu wani hadisin da ya inganta akan wannan. Kun gane ko? Eh, wasu su zo su ta karanta suratul Yasin. Mun tafi wata janaza ba a ma jima ba, shi ma wannan wanda ya kamata ya addu'a din kawai sai ya jayo suratul Yasin ya kamma darara ta sai da ya kai ƙarshe. Da ya kare kawai shi kenan ya ce subhana rabbika rabbil izzati. Na ce wallahi bai mamaci addu'a ba. Wani ya ce aha, ni ce wallahi bai yi ba, ba hakan gana annabi ya karantar ba. Cewa ya kai istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙan masa gafara, Allahumma ghfir lahu warhamhu, kuma ku roƙan masa rahama domin yanzu yanzu nan za a tambaye shi. Ku roƙan masa tabbatuwa ya ba da amsa domin yanzu yanzu nan wato za a tambaye shi. Mun gane? Amma ba a ce ka karanta masa suratul Yasin ba. Allah ya ganar da mu. Kaga wannan duka akwai buƙata zuwa ga wasiyyan nan da muka ishara. Saboda kai da kan mutu makwahin kana buƙatar yanzu yanzu a taimaka maka da addu'a dan Allah ya agaza maka ka samu ka ba da amsa, sai a zo a yi maka wasu abubuwan da ba su ba. Allah ya sa mu dace. Bal ya ce ba ma haka ba, kariha Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib ya kyamaci a tawjihahu ilaiha, a fuskantar da shi zuwa ga alqibla. Wa qala alaysa al-mayyit ra'an musliman, shin mutum ba abun nan wanda yake mamaci wanda zai mutu ba mutum ne musulmi ba? Ai ba sai an ce ya kalli alƙibla ba, dama mai kallonta ne ai ko? Kenan ba sai an juya shi wajen alƙibla ba. Yace wa an Zur'at ibn Abdurrahman annahu shahida Sa'id ibn al-Musayyib, ya halarci Sa'id dan Musayyib fi mardihi, a wajen rashin lafiyarsa, yana kwance bai da lahiya. Wa indahu Abu Salama, a wurinsa akwai Abu Salima ibn Abdurrahman ya ce menene? Fa ghushiya ala Sa'id, sai aka sumar da Sa'id, Sa'id ya suma. Fa amara Abu Salima an yuhawwala firashahu ila al-Ka'aba. Abu Salima sai ya ce maza maza a juya shimfiɗa shi ya kalli alƙibla. Ganin ya suma, ya ga cewa kenan alama ce ta mutuwa, sai ya ce a juya shimfiɗa shi ya kalli alƙibla. Fa afaqa, sai ya farfado shi abun nan Sa'id ibn al-Musayyib, sai ya farfado. Fa qala, sai ya ce hawaltum firashi, kun juya ni shimfiɗa ta. Fa qalu na'am, suka ce eh, mun juya ta. Fa nazara ila Abi Salima, sai ya kalli Abu Salima, fa qala, ya ce arahu bi ilmika, ina ganin da saninka an kai haka, da saninka aka juya shimfiɗar ga. Fa qala ana amartuhum, ni na umurce su nace su juya su maida ka wajen alƙibla. Fa amara Sa'idu, sai Sa'idu ya yi umarni ay yu'ada firashahu, a maida shimfiɗa shi inda take ɗazu. Kun gane? Kenan ba sai an juyar da mamaci wajen alƙibla ba, wannan duk ɓangaren da yake kwance ku bar shi haka kawai, tunda dama musulmi ne, ku yi abin da aka sa ku, ba wannan ba. Allah ya ganar da mu. Sai ya ce akhrajahu Ibnu Abi Shayba fil Musannaf bi sanadin sahihin an Zur'a. Yace na gaba wala ba'sa fi an yahdura al muslimu wafat al kafiri, babu laihi musulmi ya halarci wato wurin kafiri lokacin da zai mutu, yana kusan rabuwa da duniya, babu laihi ka kai masa ziyara, ka halarci wurin. Lace ya ce li ya'rid al-islam alaihi, dan ya bijiro masa da musulunci, ya bijiro masa da kalima ta musulunci. Mun fahimta wannan kenan. Kenan akwai wato tausayi da kyaukyawar alaƙa tsakaninmu koda da waɗanda ba musulmai ba, saboda ta hanyar kiransu. Don in babu alaƙa kyaukyawa, kaga baka iya kiran mutum zuwa ga musulunci. Babu alaƙa kyaukyawa, baka zuwa ma ka abin nan bakin gidan shi ka nemi izini har ka shiga cikin gidan. Kenan ɓangaren da'awa, duk da kiyayyen mu da tsakanin mu da su, kun ɓangaren da'awa muna barin kawa, saboda mu tausayi ne sai kamata su bamu, saboda mu kira su shiga addini. Don in sun mutu ba su da addini, yan wuta za su mutu. Kenan me riba? In sun samu ne duk su zo su shiga musulunci. Mun fahimta? Yace raja'an ay yuslima, saboda tsammanin ya musulunta. Li hadisi Anas radiyallahu anhu, saboda hadisin Anas, Allah ya kara masa yarda, qala, ya ce kana gulamun yahudiyyun yakhdumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, akwai wani yaro ba yahude yana yi ma annabi hidima. Fa marida, sai ya rashin lahiya, ya kwanta bai da lafiya. Fa atahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'uduhu, sai manzo Allah ya zo yana duba shi. Iyada shine zuwa diba mara lahiya. A eh, duk da kafircin shi. Kun gani, wannan ɗabi'a kenan ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Kahiri ma sai ya zo ya masa hidima, sannan kuma ya mu'amalance shi har ya tashi kuma ya ta gidansu. Kuma annabi in mutum bai da lafiya bai dibin cewa sai in alhaji wani ne, domin al'adar mutane in wani mai fuska yana kwance to mutane tururi suke zuwa ganin shi, amma wanda ya fi buƙata a ta ganin shi mafi yawanci ba su zuwa. Ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba wannan. Kun gane? Musulmi ne, eh, musulmi ne. Tana yiwa wannan da kake gani asha asa agabara shine yardadde wurin Allah, sabanin wancan da kake gani mai matsayi. Na'am, ana magana? Na'am, wannan shine. Akwai magana ne? Maganar da ai musulmai ne ake ma wa'azi yanzu, halayen ne muke faɗa. Mene ne gaba? Ya ce faƙa'ada inda ra'asihi, sai manzo Allah ya zauna kusan kan yaron. Faƙala lahu, sai ce masa aslim, ka musulunta. Fa nazara ila abihi, sai yaro ya kalli baban shi, tunda yana da jagora kenan ko. Faƙala lahu, sai uban ya ce masa abi Abul Qasim, ima baban Qasim biyayya. In babu kyakkyawan mu'amala tsakanin shi da uban, sai kai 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 kai, tashi bar min gidana, ko ba haka ba? Me ya kawo kama kana son ka bata ma ɗana abin nan tunani ko? Tashi.
To amma da yake sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyawawan hali, kawai shi uban da kansa ya ce mai da'a. Fa aslama, yaro ku sai ya furta kalimar shahada, yan musulunta. Fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa huwa yaqulu, sai manzon Allah ya fito yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsamo shi daga wuta. Ka gani kenan, alhamdulillah, mu rinka barin kafa ta da'awa saboda kyawawan halinmu a cikin unguwa da duk inda muke mu'amalantar mutane. Domin kana iske wani lokaci zama ba wai kafirin ne ba, tana yiwa musulmi ne amma dan al'ada aga ne ko dan bid'a. To sanadiyar haka sai ya zamanto ko gaise ba a yi wani, ko gaisuwa ko kallo bai isa ba. To yanzu za ka kwatanta mai abin da daidai da wanda ba daidai ba.
Don ko guri guda ba sa zama.
Eh, to ka gani, ba su zama wuri guda, su rinka abun nan cikin tattaunawar ka. In kana da kyaukyawan ɗabi'u, wata ran sai ta kama sai ka ga abin da a shari'a tana yiwa wani ya taɓa, tana yiwa wani kuma saboda kyaukyawan mu'amalarka, ko da bai saurare ka ba, amma bai hana a saurare ka. Eh, yana daga cikin da'awa ta annabi a wasu kyautuka da yake badawa, hatta ma zakka da aka ce wal mu'allafatu qulubuhum, ko wanda ake lallashin zukatansu. Akwai wani mina misali, tana yiwa sarki ne amma na arna, kuna zaune a wurin shi, a ƙarƙashin shi, sai kuka hidda wani abu kuka je kuka bashi. Wannan menene? A'a, mu musulmai Allah ya ce mu rinka fidda, wato dukkan cikin shekara mu rinka hidda haƙƙin Allah cikin dukiyarmu. Shine mun kaga kai shugaba ne, ya dace kai ma a baka. Misali, kaga tana yiwa ya hana a yi muku ta'addanci, tana yiwa irin in za ku isar da sako na musulunci sai ce a waɗannan ku bar su, mutane ne masu son kwanciyar hankali, ko ba haka ba? Eh, ka gani ko, saboda shi da ma yau an kwantar da hankalin shi, an kwantar da hankalin shi. To duka akwai hikima, musulunci addini ne mai hikima. Eh, ba ƙauyanci ba ne, musulunci addini ne mai hikima jama'a. Yace ne, ya ce falamma mata, lokacin da yaron ya rasu, qala, sai annabi ya ce sallu ala sahibikum, jama'a ku zo ku yi ma dan uwan ku sallah, ku zo ku yi ma dan uwan mu sallah. An gane ko? Eh, bai taba sallah ba, lokaci guda gashi Allah ya mai arziki, bai taba sallah ba, amma gashi wato zai samun sallah ta manyan mutane. Akhrajahu al-Bukhari wal Hakim wal Baihaqi wa Ahmad, wa ziyadatu lahu aminani fi riwayatin, a wannan ƙari a wata riwaya ta Imamu Ahmad ce. Ina jin wannan ya ƙare ko? Muna zuwa a gurguje kamar yadda muka faɗa. Sai ma alal hadirin, akwai lokaci dai ku? Ma alal hadirin ba'da wa mautihi, abin da yake akan waɗanda suke nan lokacin da mutum ya cika. Fa idza qada, lokacin da mutum ya cika, wa aslama ar-ruhu, rai ya sallama, ya miƙa wuya kenan. Fa alaihim iddatu ashiya, to yana akan waɗanda suke nan abubuwa ga su kamar haka. Na farko da na biyu kenan, ayyu ghammidu aynaihi, su shahe masa idanuwansa. Kun gane ko? Domin rai in zai fita, wato idanuwa bishi suke da kallo, gashi can an haura da shi, to idanuwan sun ka tafi da jihar ya riga ya ta ba su iya komowa. Kun gane ko? To a wannan lokacin kenan sai a samu a hankali a mayar masa da idonsa. Shi sa mutane sukan dan sa 'yan ruwa haka ko, sai a dan yi haka sai su dawo su liƙe.
Wanda dama bai da
Wanda dama bai da ido. To abin da hadisin ya tabbata, innal aina inna ruha idza qubila tabi'ahu al-basar. Kenan idan ya tabbata dai wannan sunna ne, kenan sai a dan gwada wani abu akan fuskarsa. Eh, wannan shine, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Yace wa yad'u lahu aidan, kuma su yi masa addu'a, li hadisi Ummi Salama, Ummi Salama qalat, saboda hadisin Ummu Salama take cewa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala Abi Salama, manzo Allah ya shigo wurin Abu Salma, wa qad shaqqa basaruhu, haƙiƙa ganinsa ya tsage, ma'ana ya buɗe fa haka kenan, tana yiwa ya cika, waɗanda ma suke zaune su ba su ma gane ba. Fa aghmadahu, sai manzon Allah ya runtse masa idanuwansa, ma'ana ya liƙe masa ido, ya maida ido, ya shahi ido. Thumma qala, sannan manzon Allah ce innar ruha Idza qubida tabi'ahu al-basaru, lalle rai idan aka karɓe shi to idanuwa suna bin shi ne. Yana rai yana fita, mutum na kallo, ido na kallo, har wato a haura da shi zuwa sama. Fadajjan nasu min ahlihi, sai mutane wato suka ƙara daga cikin iyalin Abu Salama, ma'ana kuka kenan ko. Faƙala, sai manzon Allah ce: la tad'u ala anfusikum illa bi khairin, kar kuwa kanku kowace irin addu'a face sai ta alkhairi. Fa innal mala'ikata, domin mala'iku, yu'minuna ala ma taqulun, suna cewa amin akan abin da kuke faɗa. Kwarai da gaske, in kun ce mun ga wani mun lalace, su ce amin. Eh, ka san a jahiliya haka aka yi, wayo mun ga wani mun lalace, wanda ake da ake cewa ke ɗauke da nauyin mu yau gashi kaza kaza kaza. To kaga wannan baka addu'a, in mala'iku suka ce amin, to shikenan sai mutane su ta ganin bonin ku. Thumma qala, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: Allahumma ighfir li Abi Salma, Allah ka gafarta wa Abu Salma, warfa darajatahu fil mahdiyyin wa khlifhu fi aqibihi fil ghabirin, waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin, wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. Yace Allah ka gafarta wa Abu Salma, sannan Allah ka ɗaga darajarsa a cikin shiryayyu, sannan Allah ka mai masa a cikin zurriyarsa a cikin waɗanda suke wato mamaya, sannan Allah ka gafarta masa ya Allah mahalicin talikai, kuma Allah ka yalwata masa kabarinsa, kuma ka haskaka masa kabarinsa. Kamar ina ganin an rubuto ina da minti nawa ne? 5 ne ko? Masha Allah, barakallah. Sannan abu na gaba, ay yughattuhu bi thawbin yasturu jami'a badanihi. Bayan ya cika sai a rihe shi da tufafi wanda suke rihe dukkan jikinsa. Li hadisi Aisha radiyallahu anha, saboda hadisin Aisha Allah ya kara mata yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, hina tuwfiya, lokacin da aka amshi rayuwar shi, sujjiya, an lulluɓe shi, biburdin, da wata sakala ko wani bargo, hibra, na ƙasar Yaman, wani gari ne a cikin ƙasar Yaman. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, akhrajahu shaykhani ko fi sahihayhima wal Baihaqi wa ghayruhum, wa hadha fi ghairi man mata muhriman. Amma wannan banda wanda ya mutu yana da wato ya riga ya dar maharama da hajji ko umara, shi ba a lulluɓe jikin shi gaba ɗaya dan ba a liƙe mishi kai. Fa innahu la yughatta ra'suhu, dan ba wannan ba a liƙe mishi kai, wa wajhuhu, kun ba a liƙe fuskar sa, li hadith Ibn Abbas, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas, qala, ya ce: bainama rajulun waqifun bi Arafa, wani lokaci wani mutum yana tsaye a Arafa, menene, iz waqa'a an rahilatihi, kawai sai ya fado daga taguwarsa, fa waqasathu, sai ta karye masa wuya. Faɗi wannan sai ta yi sanadiyar wuyan shi ya karye. Aw qala fa awqasathu. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: ighsiluhu bima'in wa sidrin, ku masa wanka, ku wanke shi da ruwa da magariya. Ana sanya magariya wato a cikin wankan mamaci saboda an ce tana taimakawa wajen jiki kai ya saurin lalacewa. Sannan wa kaffinuhu, ku masa likahwani, fi thawbaini, a cikin tufafi guda biyu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fi thawbaihi, a cikin tufafin nan nashi na ihrami. Wala tuhannituhu, kar ku sanya mishi turare, kar ku sanya mai turare, saboda wanda ya harama da aikin haji bai sanya turare. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, wala tutayyibuhu, duk dai shine kar ku sanya masa turare. Wala tukhammiru ra'sahu, kar ku rihe mishi kai, wala wajhahu, ko kuma fuskarsa. Fa innahu, domin shi, yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan, za a tayar da shi gobe kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, saboda ya mutu a cikin wannan aiki na wato yana da ihrami, akan haka zai tashi. Kenan duk wanda ya mutu akan wani aiki to akan shi zai tashi. Saboda haka yi ƙoƙarin zuwa wurin alkhairi da lazumta alheri, dan ranar cikawa Ka cika akan aikin alkhairi. Allah ka samu mutu akan alkhairi. Ina ganin abubuwan za mu ƙoƙarin mu dan daka birki saboda yadda muka so hakan bata yi ba, duk da mun tahi a gurguje, amma kuma lokaci ya tsaida mu. Wannan akhrajahu Shaykhani, Bukhari da Muslim suka fitar da shi, fi sahihaihima, a cikin ingantattun littafansu, Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wa Abu Nu'aym fil Mustakhraj, wal Baihaqi ya ce wa laysat ziyada inda al-Bukhari, wannan ƙarin da aka samu baya a wurin Bukhari. Ina jin mu dakata a nan ko saboda lokaci, kuma babban malami ya riga ya iso. Abinda muka karanta daidai, Allah ya sanya albarka, ya sami musharaka a cikin lada.
Ina da tambaya
Na'am, akwai wanda ya ce yana tambaya akan
bisa kan wajen inda kuka yi magana nasiha bisa kan kafin mutum Allah ya
Inda muka yi magana akan
Wajen inda kuka ce mutum ya yi wasiya.
Mutum ya yi wasiya kahin mutuwa, eh, na'am.
Kamar ana samun cikin iya wa'anda za ku same su tun uba yana da rai su sha kai sai an ba su rabonsu tun uba bai mutu.
Eh.
Yanzu in aka yi uba ya ba da wani abu ko ya hidda shi daga ciki, bayan mutuwa su ɗiyan nan suna iya cewa a kawo dukiyar nan, ko babban wa ya amso wannan dukiyar ya ce ya maido ta cikin gado, daga baya kuma a sake raba da shi.
Wannan yake tambaya dangane da tun uba yana da rai ɗiya su yi tsaye su ce su sai an ba su nasu. To dama asali ba su da nasu a ciki, ba su da nasu a ciki. Dukiya ta wanda ya nema ce, tashi ce. Yana raye ba zai yiwu ba ɗiya su zo su ce a ba su nasu. An gane ko? Eh, wannan asali bai ma dace ba ya ba su, saboda ba su da nasu a ciki. Sai abin da zai yi, in kyauta ne zai yi, to ya tabbatar zai yi musu kyauta su duka, kuma ya yi musu adalci. Domin hadithi wanda na wane ne, Nu'man bin Bashir ko? Nu'man ya ce Bashir ya zo da shi wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, baban shi kenan, yana da wani bawa, ya ce manzan Allah, ina sanya ka shaida, wannan ɗana ne, wanga kuma bawa na ne, na bashi shi. Sai manzan Allah ya ce dukkan ɗiyanka ka ba su irin wannan? Ya ce a'a. Ya ce to kamar yadda wannan kyautar ni ban shaida akan zalunci. A wata riwaya ce ka bi wani shaidu, ni ban shaida akan zalunci. Kenan a hidda wani abu a ba wani ɗa tun uba na raye, wannan asali shari'a ta hana. An gane da kyau ko? Saboda haka gado ana jira ne, mutuwa ce ke hukunci. Tana yiwuwa kai za a gada, tana yiwuwa kai za ka gado. Idan ɗan ya riga mutuwa, ai uban na iya gadon shi, haka ne ko? Saboda haka bai yiwuwa ya ɗebi wani abu ya bashi tun kafin mutuwa, wannan ma a liƙe hanyar. To idan ya tabbata an yi shi kake tambaya, har yanzu ana iya mayar da shi abin in akwai shi bi ainihi ga shi, eh, sai a maido shi. In akwai shi kayan sai a maido su, sai a komo a raba, na'am, a hidda ma kowa haƙƙin shi. Wannan shi ne, in dai yana yiwuwa akwai kayan sai a maido shi. Amma kuma in yayi mai takarda kuma ya kuka iya a shari'a, kaga za ku yi jayayya kuma ya kayar da ku. Ha? In uban ya riga ya yi wannan kuskure, don uban ya yi hakan kuskure ne. To in ya riga ya masa takarda yanzu shikenan sai ku bari, dan tana yiwuwa ku ta jayayya haƙƙin bai samuwa kuma zumuntar ta ƙara lalacewa. Ina fatan an gane da kyau ko? Wallahu ta'ala a'la wa alam. Na'am.
Allah tambaya.
Na'am, bismillah malam.
Idan ne da aka karanta ta farkon darasi na cewa ana iya rantsuwa, kenan ana iya rantsuwa ɓangare biyu idan jayayya ta jayayya kenan ko wannan?
Eh. Na'am. Eh, dama su yanzu ɗan da aka ba su kaya, aka sanya su su ne shaidu, aka yi musu wasiya cewa wani ya rasu a gari kaza, ga kayan da ya ba mu ya ce mu kawo. To asali ba a yin rantsuwa sai da sharaɗi. Sharaɗi shine in irtabtum, mun karanta shi a cikin aya dan mun zo a gurguje ne. In kun yi shakka akan kayan da sun ka kawo, kuna ganin kayan ba su kenan ba, an gane ko? To a wannan lokacin sai a sa su rantsuwa, su rantse akan kayan su kenan. In sun ka iya da gangance suka rantse, ko da sun yi sata misali, shi kenan kayan su kenan. To amma sai ya zama to sun rantse kuma har yanzu ku kuna da yaƙinin kayan da wani ya hita da su ba suke gaba. To kuma in kuna da wannan yaƙinin, kun kaga kuna iya gitta rayuwarku akan ku rantse dan a ƙara muku haƙƙinku. Sai ku zo ku ce to mu wannan rantsuwar da sun kai ba mu gamsu ba, To mutum biyu cikin magada su zo su rance akan ba haka nan bane, dan a nemo wannan abin da kuke tuhuma, an gane da ke ko, daga gare su. Ina fatan ka gane ko? Dan ka kenan yanzu ana yin rantsuwa, ana maimaita rantsuwa ne in kun ka ce ba ku yarda ba. To ba ku yarda ba, kuna iya rantsewa? Eh, muna iya. Wato ku zo ku rantse sai su ci ko abin. Idan kuma kuka ce ba mu yarda ba, to ku zo ku rantse, ku ce mu ba mu rantse, amma kayan ba su kenan ba. Kaga ba ku da hujja, sai a ce a kai ku ku taya ku, magana ta ƙare. Ina fata an gane. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allah ya sa mu dace, amin. Ina ji shikenan ko? To subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyyakum.